الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen suratul Saf, yau kuma za mu tashi farkon suratul Jumu'a, wadda ita ce sura ta 62 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama. Sura ce madaniya, tana kunshe da aya 11. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Bayan bismillah, Ubangiji ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abinda ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duka suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana suna kore masa siffofi na tawaya da na ƙasa, suna tabbatar masa da siffofi na kamala da cika da bunƙasa. Almaliki, shi Allah din shine almalik, wato mamallakin kowa, mamallakin komai. Alqudus, tsarkakakke, wanda dukkan abin da ya shafe shi abu ne na kamala, babu tawaya a ciki. Sannan shine al-aziz kuma mabuwayi, al-hakim wanda yake mai hikima subhanahu wa ta'ala. Wallazi ba'atha fil ummiyin, Ubangiji ta'ala shine ya turo a cikin al-ummiyin, mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba. Domin lafazin al-ummiyun jam'i ne na kalmar al-ummiyu nisbatan ila al-ummi, wato mutumin da yake a yanayin da mahaifiyarsa ta haife shi ba abin da ya daɗo a kai, an haife shi bai iya karatu da rubutu ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'idata la'allakum tashkurun. To shi haka yake tun daga lokacin haihuwarsa zuwa yanzu, ba wani abin da ya canju, baya iya rubutawa, in an rubuta an bashi baya iya karantawa. To wannan ita ce sifa ta galibin Larabawa a lokacin da aka turo manzon Allah cikin su. Amma an samu ɗaiɗaiku da suka iya rubutu, irin su Waraka ibn Nawfal, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari, ya iya rubutu. Irin su Umar dan Khattab ya iya rubutu tun lokacin jahiliya. Irin su Abubakar Siddiq sun iya rubutu tun lokacin jahiliya. Ga mutanen da suka yi shuhura cikin katabatul wahayi, marubuta wahayi a lokacin manzon Allah, duk wani yin rubutu ne tun a da, irin su Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, Abdullahi dan Mas'ud da waɗansu makamantansu. To amma samuwar marubuta a cikin Larabawa shine abu mafi ƙarancin faruwa. Samuwar waɗanda ba su iya rubutu ba da karatu shine suka fewa. Da haka sai suka ce sifatun lil majmu'i la lil jami'i, wato cewa su ummiyuna ne sifatun li majmu'il arab la li jami'il arab. Akwai mace da an ce majmu'u shay, idan an ce jami'u shay, dai idan ka ce jami' ya shafi kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun su, amma idan ka ce majmu' a taron su ba su iya rubutu ba, ma'ana mafiya yawan su. Wannan baya hana ɗaiɗai a samu sun iya. Wallazi ba'atha fil ummiyyin rasulan minhum, shine ya turo da manzo na musamman a cikin al-ummiyun, mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba. Yatlu alaihim ayatihi, manzon nan yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga muggan hali zuwa ga kyawawan halaye, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana kuma koyar da su alkitab, shine littafi da aka turo shi da shi, alqur'ani kenan, Wal hikma, sannan yana sanar da su hikima, shine hadisansa sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, lallai da sun kasance min qablu, kafin saukar alqur'ani mai girma, su larabawa sun kasance lafi dalalin, suna cikin bata, mubinin, mabayyanin bata. Domin mutane ne da babu abin da suke rayuwa a kai sai giya, sai caca, sai zinace-zinace, sai yaƙe-yaƙe da kisan kai da bautar gumaka. Mutum ya sussuka gunki da kansa kuma ya zo ya bautata masa. To kaga wannan shine ai ƙarshen bata kenan, lafi dalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akwai waɗansu minhum daga cikin su musulmi, lamma yalhaqu bihim, ba su riga sun riski waɗancan larabawan farko da suka yi zamani da manzon Allah ba, ba su riske su ba a zamanance, zamanin su ba ɗaya ba ne, za su zo ne bayan shuɗewar waɗancan. Su ma suna da falalar, su ma suna da matsayin. Wa huwa al-azizul Hakim, Ubangiji ta'ala shine al-aziz sannan kuma shine al-hakim. An fahimta ku? Allah ta'ala shine al-azizul Hakim. To a nan gurin su wane ne akharina minhum lamma yalhaqu bihim? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka tambaye shi su wane ne akharina minhum lamma yalhaqu bihim, lokacin Salman al-Farisi na tare da shi. Sai annabi ya dora hannunsa akan Salman al-Farisi ya dafa shi, ya ce law kana al-imanu inda surayya latanawalahu rajulun min ha'ula'i. Inda a ce imani yana inda tauraruwa take a sama, wato ƙarshen nisa kenan, da an samu wani cikin mazaje irin waɗannan sun kai gare shi, da an samu wani cikin ƴan garin waɗannan sun kai gare shi. To wannan hadisi haka ya faɗa. A wata riwayar an nuna latanawalahu rajulun min al-furs, da wani mutum daga cikin mutanen Farisawa, mutanen ƙasar Fasha, da sun kai gare shi duk nisan shi. To wannan hadisi abin da yake nunawa ba wai yana taƙaice su waɗannan alfurs su ne kaɗai ake nufi da faɗin Allah wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim ba, ba su kaɗai ake nufi ba. Amma a wannan lokaci cikin waɗanda suke tare da manzon Allah lokacin da yake wannan magana, babu wani wanda yake ba balarabe ba sai Salman al-Farisi. Da haka sai manzon Allah ya nuna shi, ba wai yana nufin su mutanen Farisa kaɗai ba, yana nufin dukkan ajamawa ire-irensa waɗanda ba larabawa ba, waɗanda har sun muni nan da ku nan wurin gaba ɗaya don mun shiga ciki. Ina fata an fahimta. Amma ba wai yana taƙaice mutanen Farisa ba ne. Abin da ke nuna haka hadisin da Ibn Abi Hatim ya rawaito, wanda hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce inna fi aslabi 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 rijalin rijalan wa nisa'an yadkhuluna aljannata bighairi hisab, thumma qara'a qawluhu ta'ala wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim. Yace a cikin jikokin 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 waɗansu mazaje, yana nufin ku sahabbai da ke gabana, cikin jikokin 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 ku na can za a samu waɗansu mazajen da matayen da saboda imaninsu yadkhuluna aljannata bighairi hisab, za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To wannan ya shafi mutanen Fasa su kaɗai? Kaga ya shafi kowa da kowa, ya shafi dukkan al'ummar musulmi waɗanda ba larabawa ba a lokacin. Sannan ya shafi larabawa waɗanda a lokacin ba a riga an haife su. Ina fata an fahimta. To wannan dai abin da hadisin ke nunawa kenan. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim. Sai Allah ce mai
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Zalika abin da aka ambata a baya, fadlullahi, falla ce ta Ubangiji, yu'tihi man yasha, da yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim, Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ce, kuma falalarsa tana da girma. To lafazin zalika ismul ishara ne, game yake komawa da aka ce zalika, da me ake nufi? Shin yana nufin akharina minhum, ko yana nufin turo manzon Allah gashi mutum da ya tashi cikin ummiyai amma a zaɓi annabin ƙarshen zamani a cikinsu? Lalle wannan falala ce ta Allah wanda yake ba da ita ga wanda ya ga dama. Ko kuma yana nufin mutane da suke ummiyai amma a turo annabi mafifici, a saukan musu da littafi mafifici duk da kasance wasu ummiyuna, wannan ma falala ce ta Allah.
Ko kuma a'a, akharina minhum lamma yalhaqu bihim, waɗanda ba su yi zamani da su ba, a bayan bayan sahabbai za su zo, amma sakamakon imanin su, sakamakon aiki na gari, su ma su zanto a cikin su an samu waɗanda yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Lalle wannan fadalan Allah ce, ko wanne ka faɗa yayi. Idan mun ɗauki cewa abin da zalika take nufi, ana nufin Allah ya ni'imtawa su ummiyuna, ga su ummiyai amma aka turo musu annabi mafifici, wannan Allah ya faɗi wannan, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. In kuma a'a, wahayin da aka yi wa annabi gashi cikin mutane ummiyai, amma a turo shi zuwa ga dukkan duniya, wanda ba wani annabi da ya taɓa samun wannan sai shi, a ba shi littafi da yake mafifici, to wannan ma kan falala ce. Allah ya nassanta sa, ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga fadlullahi alayka azima, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Idan mun ce kuma ni'imar su mutanen Makka a cikin su a zabi abin nan, shi ma laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. In mun ce akharina minhum lamma yalhaqu bihim, duk su ma dai sun shiga ciki, duk dai falala ce gaba ɗaya. Da haka lafazin zalika duk zai gaskato akan waɗancan. A nan ya kamata mu faɗakar kan wani abu guda ɗaya, a gane bambanci tsakanin alkitab da alhikima. Allah ya turo annabi dan ya karantar da alkitab, ya karantar da alhikima. An gane ko? To wajen abin da ya shafi alkitab, Allah ya ce yatlu alaihim ayati, sai ya ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga da ayati da kuma alkitab duk abu ɗaya ne ai, duk alqur'ani ne. Alhikima shine sabon abu, ma'ana hadisi kenan, wanda shi ba qur'ani ba ne, hadisi wahayi ne mai zaman kansa. Ina fata an fahimta. To an maimaita qur'ani kenan har sau biyu wajen ambato, saboda mai shi alqur'ani salon karantar da shi bangarori biyu yake da shi. A karantar da tilawarsa ta yadda mutum zai kyautata lafazinsa in ya zo karantawa, ya kiyaye ta hanyar qira'a mujawwada, yura'i fi zalika ahkamat tajwid, ta yadda mutum zai kiyaye ka'idoji na tajwidi wajen karatu, ahkamun nun sakina wa tanwin, al-mim sakina wa tanwin, al-idgham, al-mudud, makharij al-huruf, sifat al-huruf, al-waqf wal ibtida, al-imala aw al-fath aw at-taqlid bayna bayna. Dukkan waɗannan kiyaye waɗannan ka'idojin shine abin da yake ansa sunan at-tilawa. Bangare na biyu na alqur'ani shine kuma sanin ma'ana, dan duk yadda mutum ya iya karatun in bai san ma'ana ba kuma ya zama da sauransu kenan har yanzu. Ina ba ta fahimta. Amma shi hadisi abu ɗaya ake masa shine ne karantawa kaɗai, amma ba a tilawarsa a samu lada irin yadda ake tilawar alqur'ani a samu lada. Ina ba ta fahimta. Da haka da ya ce yatlu alaihim ayatihi, kaga nan ɓangaren tilawa ne kadai biduni ma'rifatil ma'ana. Sai kuma ya ce wai zakihim wa yu'allimuhumul kitaba, wannan ma'rifatul ma'ana kenan. To tunda za a san ma'anonin qur'ani, to kuma hadisi ma wal hikima shi ma a san ma'anonin hadisi. To kuma sanin ma'anonin qur'ani ba zai yi ba sai da hadisi, shi yasa sai aka hada su maƙwabtaka da alkitabu da alhikima. Karina ne tau amani lam fikaka li ahadihima an al-akhar, wato tagwaye ne, bayan da za a yi ka raba ɗayan ka ware shi ka ce ka yarda da shi baka yarda da ɗayan ba. Ina fata an fahimta. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Sai Allah ce
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ce masalul ladzina humilu Taurata, misalin waɗanda aka ɗora ma nauyin aiki da attaura, thumma lam yahmiluha, sai kuma ba su ɗauki wannan nauyin ba. An wajabta musu aiki da ita sai suka ki ɗaukan wannan nauyin aiki da ita ɗin. Misalin su kamathal himar, kamar misalin jaki ne yahmilu asfara, wanda yake ɗauke da kayan littattafai. Asfar jam'i ne na kalmar asifru.
As-sifr kuma yana nufin littafi, babban littafi. Wa summiya al-kitabu sifran li'annahu yusfiru amma fihi min haythu al-ma'na. Yana bayyana abin da ya kunsa na ma'ana idan an karanta shi sai aka ce masa sifr. An gane ko? Kamar masalul himari yahmilu asfara. Sai Allah ce bi'sa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayati Allah, tir da misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke wato azzalumai, baya musu gamdakatar zuwa ga tafarki madaidaici. Akwai wata magana da na gani ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin littafin I'lamul Muwaqqi'ina Rabbil Alamin dangane da fassara wannan ma'anar. Yace qasa man hammalahu subhanahu kitabahu liyu'mina bihi wa yatadabbarahu wa yaɗu ilayhi thumma khalafa dhalika wa lam yahmilhu illa ala zahri qalbin. Wato a nan gurin aya kamar ta yi kiyasin mutumin da Ubangiji ya ɗora masa nauyin littafinsa, ya ce ɗauki wannan littafi ka karanta, kuma idan ka karanta ka kula da ma'anoninsa, kuma ka kirayi mutane wajen aiki da shi. Sun makhalafa zalika, sai wannan mutum ya saba hakan bai yi ba, walam yahmilhu illa ala zahar kalbin, ba abin da yawa alqur'ani sai haddacewa, da ya haddace sai ya koma ya zauna, bai yi ƙoƙarin sanin ma'anarsa ba, ballantana ya kira mutane zuwa ga hasken alqur'ani. Fa qara'ahu bi ghairi tadabbur, sai yake karanta shi ba tare da tadabburi ba, baya lura da ma'ana, wala tafahum, ba tare da kokowar fahimtar abin da qur'ani ya kunsa ba, wala ittiba'in lahu, ba tare da bibitar umarni na alqur'ani ba, wala tahkimin lahu, ba tare da mayar da alqur'ani ya zanto shine mai hukunci a cikin magana da aikin mutum ba, wala amila bi mujabihi, bai ma ya aiki da duk abin da qur'ani ya ce ba. Misalin wannan mutum ka himarin ala zahrihi zamilatu asfar, kamar jaki ne a gadon bayansa ga taiki na littattafai an sa masa, la yadri ma fiha, bai san abin da ke ciki ba. Fa hazzuhu minha hamluha, rabon da yake da shi game da wannan littattafan shine ya ɗauka kadai, ala zahrihi, a gadon bayansa, laisa illa, banda wannan baya da rabon komai a ciki. Fa hazzu hadha min kitabillahi, dukkan mutumin da ya haddace littafin Allah kuma bai lura da sanin ma'anarsa ko ya kiyaye ka'idojinsa ba, to rabansa game da littafin Allah ka hazzi hadha al-himari min al-kutubi allati ala zahri, kamar rabon da wancan jaki yake da shi game da littattafan da aka dora bayansa. Shine ai wani yake cewa kal'isi fil bayda'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Wato kamar raƙuma ne a cikin sahara, an ɗora musu salka ta ruwa, ga kishirwa za ta kashe su, ba su dabaran da za su sauke su sha. To kamar haka ne mutumin da Allah ya bashi alqur'ani ya haddace amma baya lura da ma'anoninsa, bai yi ƙoƙarin ma ya san me qur'ani ke cewa ba, ina umarni, ina hani, ina ladubba, ina wajibai, ina hukuk, duk bai san wannan ba. Haƙoƙi da alqur'ani ya kunsa, shiriyar da alqur'ani ya kunsa, duk bai san wannan ba. Shi dai ya haddace, duk wanda ya zo ke da buƙata kuma ya rubuta masa ya je sai shikenan, banda wannan ko bai da komai. Mala ya ce fa hadha al-masalu wa in kana qad duriba lil yahud, wannan misali duk da cewa akan Yahudawa aka buga shi, fa huwa mutanawilun min haythu al-ma'na liman hummila al-Qur'an. Ta fuskar ma'ana ya shafi dukkan wanda aka baima alqur'ani ya iya haddasa, fa taraka al-amal bihi, amma sai ya ƙyale bai aiki da shi ba, wa lam yu'addi haqqahu, bai baiwa alqur'ani haƙƙinsa ba, wa lam yar'ahu haqqa ri'ayatihi, bai kiyaye alqur'ani matakar kiyayewa da ya kamata a ce yayi masa ba. Ina ba ta fahimta. Wato a nan gurin da ke so in ja hankalin yan uwa waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su haddan Qur'ani, su yi amfani da wannan baiwa da Allah ya musu wajen yi masa godiya. Godiyar ko shine su yi ƙoƙarin sanin ma'anar Qur'ani. In dai har ka haddace Qur'ani ka tashi sanin ma'anarsa ba zai maka wahala ba, domin albarkacin Qur'ani duk ilimin da ka sa a gaba ba zai wahalar da kai ba. Ka tambayi dukkan hafizai, in dai sun baiwa ilimi muhimmanci, za ga ilimi baya ba su wahala. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin mutumin da ya sa littafi gaban malami zai karanta, hafizi ne shi, da mutumin da ya sa littafi amma ba hafizi ba. Sai kaga fahimtar wannan ta fi ta wancan, saurin ƙoƙarin wannan ya fi na wancan. Gwargwadon yawan har daga cikin alqur'ani, gwargwadon yadda za ka kwakwalwarka tana budewa saboda albarkacin alqur'ani mai girma. Amma kuskure ne mutum ya haddace alqur'ani sai ya zo ba abin da yake sai rubutu ta, sai darni, sai laya, sai guru, sai wace ce, maganin farin jini, maganin kaza kaza, iza waƙa a rubuta kafa 100 za a wani ya haddace qur'ani ma gaba ɗaya na cikin talauci, sai dan ya rubuta iza waƙa kafa 100 sai kuɗi. Kaga wannan wani abu ne da zaka ga a zahiri na kare ta shi, amma sai mutum ya kasa fahimta. A ce waga iza waƙa idan ka rubuta kafa 100 ko ka sha kafa 100 ko kai kaza zaka kuɗance. To ga wani ya haddace qur'ani yau shekara 30 da haddan qur'ani yana nan a talauci, Ba wai iza waƙa ba, Qur'anin gaba ɗaya ya haddace. To kaga shi rashin fahimta ne. Saboda haka lalle a yi amfani da wannan dama wajen kiyaye dokokin Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa da kuma sanar da mutane ma'anoninsa. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin malamai a ce wannan matakin takardar ilimin su iri ɗaya, wancan ma iri ɗaya, amma wannan hafizi ne, wancan ba hafizi ba ne, sai kaga akwai bambanci. To haka idan kun yi tarayya wajen sanin Alkur'ani kuma wani ya tsara wani sanin hadisi, sai kaga akwai bambanci. Dan manzo Allah ya alƙawari, addu'a yi Allah ya haskaka dukkan waɗanda suka riƙe sunnarsa. Ba inda za a yi mutum ya riƙe sunna ka gan shi cikin duhu, sai ka gan shi da annuri ko yaya. Ba ya da koko ba ya tsammanin mala'u ne, saboda godiyar Allah da barakatu hadisin nabi, albarkar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani ya tara, ya tara, ya tara, kuma ba ya da haske, babu annuri tattare da shi, baya bushasha, kullum fuska a daure, yana cikin kunji da kunci da matsatsi, saboda yana cikin kurkukun bid'a. Bai samu yanci ba, bai shiga rigar yanci ba, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare. Bi'sa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayati Allah, tir da misalin mutanen da suke karyata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Malaman balaga suka ce waɗansu daga cikin su, wai wannan tashbihin da ke cikin nan, kamanta mutumin da ya haddace wani littafi cikin littattafan Allah bai yi aiki da shi ba, ko bai ma san ma'anarsa ba, kawai ya haddace bakin amma bai san ma'anarsa ba, kamanta shi da aka yi da jaki da kayan littattafai, wani ɗin tashbihi ne? At-tashbihu al-mufrad ne, mufradin bi mufradin, ko kuma at-tashbihu at-tamthili? Wato tashbihul mufrad, in ce wani ya kama da Zaidu, ina nufin ta fuskar kuɗi ko ta fuskar jarumta ko ta fuskar sarauta. Kaga a nan gurin shabbahatu sifatan bi sifa, na kamanta sifa da sifa, sifa ɗaya na kalla a jikinsa, na kallo ɗaya a jikin Zaidu, sai na kulla auratayya tsakanin sifofin biyu. Tashbihu mufradin bi mufrad kenan. Amma idan sun ce at-tashbihu tamthili, wajhu shabahi labudda an yakuna muntaza'an min muta'addidin. Wato wajhu shabahi din ba abu ɗaya ba ne ba, bangarori ne daban-daban. Ma'ana nan ga jaki da kayan littafi, kaga jaki, littafi, rashin amfanuwar jaki da littafi, ababe guda nawa kenan? Uku. To nan ma ga wani mutum ya haɗu, ga mutum ga har da ce littafi, shine Qur'ani ko dukkan wani littafi da saukakke daga sama a zamanin na annabin da aka turo masa. To sannan ga rashin amfanuwa da wannan littafin, kaga ba abu guda uku ba? Kaga wajhu shabahi din guda uku ne a can, nan ma wajhu shabahi din guda uku ne. Ashe ba tasbihu mufradin bi mufradin ba ne ba, a tasbihu misalin bi misalin, shine at-tasbihu at-tamthili, an yakuna wajhu shabahi muntaza'an min muta'addid. Ina fata an fahimta. Wato kididdiguwa wajhu shabahi din yake yi. Dan waɗanda suka kamanta suka ce a wai tashbihu mufradin bi mufrad, aka ce ai kun yi kuskure, domin har sai suka kawo baitin kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. A ce a nan gurin kun kamanta raƙumi da salka ta ruwa a bayansa, ga kishirwa za ta kashe shi a sahara, dan baya da dabarar saukewa ya ɗiba sha. Sai suka ce wannan misalin naku baya daidai da wannan ayar. Dalili a can gurin, dama can ruwa abu ne da raƙumi yana iya amfanuwa da shi, yanzu dabarar yadda zai amfani da shi bai sani ba, inda za a sauke a ajiye ruwan a gaban shi zai sha kuma zai sha ba. To amma dama can littafi ko jaki baya amfanuwa da shi, duk in wanda jaki ya ji, duk kishirwar da ya ji, in ka sauke kayan littafin ka ajiye a gaban shi zai amfana da shi? Kaga bambanci. Ashe misalin ne bi misal, la mufradin bi mufrad, shine at-tashbihu at-tamthili. Wanda yake da muqaddimat na balaga zai fahimci wannan sosai, amma sauran mutane sai dai su ji, Allah ba da ladan saurare kadai. Sai Allah ce.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Kul ka ce da su ya ayyuhal ladzina hadu, ya ku waɗanda suka ce su Yahudawa ne, wato waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan, suna masu da'awar riko da addinin Yahudanci ko riko da attaura da aka turo Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ita. Ya ku masu da'awar Yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillah, in kun riya cewa ku waliyan Allah ne, masu ƙaunar Allah ne, min dunin nasi, banda sauran mutane sai ku, fatamanna wal mauta, to dan me kuke zaman wahala a duniya? Ku gurace mutuwa mana, in kuntum sadiqina, in hadda gaske ne. Dan duk wanda yake da garanti din shi dan aljanna ne, zaman da yake na duniya ba su lokaci ne. Dan Allah duk wanda ya san yanzu da ya mutu aljanna zai shiga, ba sai ya tafi ba yanzu? To amma rashin sanin tabbas shi yasa mutum yake tittirjewa, dan baka da tabbas. Ina fata an fahimta. Amma mutumin da yake da garanti, me zai bata lokaci? Wannan shine kalubalen da aka ce manzon Allah ya faɗa wa Yahudawa. Wani abu ne mai kama da mubahala, wato fito na fito, inda gaske ne ku nemi mutuwa. Ai sun ce wai suna hannu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoya Allah. Haka Yahudu suke faɗa. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ba yadda za a yi wuta ta shafe mu sai yan kwanaki kaɗan. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasare. Haka suka faɗa. Sai Allah ce in wannan abin da kuka faɗa gaske ne, to fatamannawul mauta, ku gurace mutuwa mana, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne. Allah ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa guratar mutuwa ba har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da azzalumai. An fahimta ku? To kaga irin wannan ya gabata cikin suratul Baqara: qul in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. A can sai aka ce walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim, nan wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Duka cikin me bambanci tsakanin wala yatamannawnahu, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun zalimin? La tana kore abu ne a yanzu, ba haka ba ne, a yanzu ba za su gurace su mutu ba. Lan kuwa tana nufin har gobe da jibi ma ba za su gurace mutuwa ba. An gane ko? Tana kore abu ne a lokaci mai zuwa na gaba, ba wai korewa har abada ba, kamar yadda waɗansu malaman nahawu suka faɗa cewa lan wato tana fa'idantar da kore abu har abada. Wannan kuskure ne a nahawu, ba shi ne zance daidai ba, domin inda tana kore abu har abada ba za a haɗa ta da ita da abadan a wuri guda ba. Dan mai abadan ɗin ta zo yi? Ba fa abadan ta karamar hukuma ta jihar Borno ba, a abadan ta larabci ko. Gashi Allah ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Ina fata an fahimta. To kaga ya nuna ashe a lan ba ta zama abu har abada, domin da ba da haka ba da lafazin abadan ba da amfani. Amma tunda wato abadan a nan yana da wani amfani, kaga lan ba ta kore abu har abada kenan. Ina fata an fahimta. Gashi kuma falan ukallima al-yawma da tace Maryam tace lan ukallima al-yawma insiya, ta kore ne har abada ko a wannan yinin kadai? A wannan yinin kadai. Ashe lan ba ta kore abu har abada. Me kake so ka ce? Na ga bakin kai na motsi.
Malam,
Eh, to ai kaga annan lan din kenan ba ita ce ba. Ashe lafazin abadan din shi ne. Dan da suka ce wai in abadan ta zo to ta nuna lan ta har abada kenan, in ba ta zo ba to me kenan? Lan din ba ta da amfani kenan. Ya zama dauro tasalsul, ya tabbatar da wancan magana kenan. An fahimta ko? Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sunan Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Abdullah dan Abbas ya ce Abu Jahal ya kalubalanci manzon Allah ya ce in ka sake zuwa dan kai sallah a ɗakin Ka'aba sai na taka kanka lokacin da kake cikin sujada. Manzon Allah ya ce in ko har zuciyarka ta sa kai haka to sai mala'iku sun fito kiri da mutane sun gansu da ido sun danke ka sun tafi da kai. Bai zo ba da haka mala'iku ba su zo ba, shi ya san cewa annabi ai ya san ba wasa bace wannan magana. Sai in har za ka yi haka to Ga ƙofa nan, ga filin nan, ga mai doki. Ina fata an fahimta. Sannan manzon Allah ya kalubalanci Yahudu kan cewa in kun isa ku nemi mutuwa mana, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Karshe suka tabbatar in sun gurace mutuwa, mutuwa din za su yi. Ba su nemi haka din ba. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Kamar yadda aka kalubalanci Nasara, wato ainihin yan musan kenan, wanda suka zo suka yi wa manzon Allah tambayoyi game da sha'anin Annabi Isa, aka saukar da suratu Ali Imran game da wannan. Duk jayayya, su ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, su ce kaza, ya ba su ansa kaza, suka kiyarda. Sai Ubangiji ta Allah ce kai ƙyale su haka, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Na faɗa kun ce baku yadda ba, na faɗa kun ce baku yadda ba, na ce Annabi Isa annabin Allah ne, manzo ne, bawa ne na Allah, ba Allah ba ne shi, ba na ukun alloli uku ba ne ba, sannan kuma shi ba dan Allah ba ne ba, shi Abdullahi ne wa Rasulullahi, yana cikin mafifita daga cikin manzanni waɗanda Allah ya fi so. Haka nace, ko kuma kun ce baku yadda ba. To in dai har da gaske ne abin da kuke kai kuna ganin shine daidai, ni kuma nawa ina ganin shine daidai, ku kirawo dangin gidanku, in kirawo dangin gidana, ku kirawo ƴaƴanku da matanku, ni ma in fito da matana da ƴaƴana, mu zo mu yi taron Allah tsine ni da ku, mu ce ya Ubangiji ka la'anci makaryaci cikin mu, ko ni ko ku. Sai jahilai suka ce wa ai mana, ai mana. Sai suka je gida suka samu malaman su, a fito, a fito. Malaman suka ce ku yi shiru, ba wanda zai yi wannan taron Allah tsine da annabinsa ya komo gida lafiya, ku ƙyale shi. Sai suka noke suka sha kwana. To sai manzon Allah ce wallahi da sun fito da ba za su koma gida su tarar da iyali ko dukiya ba, komai sai Allah ya halaka ya dammara su. Haka ya faɗa cikin hadisin Bukhari. An fahimta ko? Yace da Abu Jahal yayi ƙoƙarin ya hana ni sallah, to da sai mala'iku sun fito a waje sarari a zahiri an gansu sun kama shi sun tafi da shi. Da Yahudawa sun guraci mutuwa irin yadda nace fatamannawal mota, ya ce nan take za su mutu din, in sun isa kuma yanzu ne ba su gani. Yace sannan da waɗanda suka zo a yi mubahala sun yadda sun fito, da ba za su koma gida su tarar da iyali ko dukiya ba, komai zai lalace ya ƙone gaba ɗaya. Hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari. To sai Allah ce
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kul ka ce da su innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwa wadda kuke guje mata ba kwa san a faɗe ta, fa innahu mulaqikum, za ta gamu da ku ne. An gane ko? Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan kuma a maishe ku ya zuwa ga masanin ɓoye shine Ubangiji wanda shine masanin gaibu, wa shahada ko masanin bayyane, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato malamai suka ce akwai balaga ta Alqur'ani a nan gurin. Kamata idan kana gujewa abu a ce zai bi ka baya, amma ba a ce yana gaban ka ba, dan gujewar ba ta da amfani. Duk abin da zaka guje masa a ce yana gaban ka, to me amfanin gujewar? Ba da amfani. Da ya ce innal mauta allazi tafirruna minhu, maimakon ya ce fa innahu mulahiqukum, fa innahu mudrikukum, fa innahu yattabi'ukum, da haka za a ce ai tana biye da ku, ai tana bin ku, ai tana kaza, ai kila za ta kamo ku. In har akwai wannan tunanin to da kila za a daɗe kafin ta kama ka. Tabi nan gurin ka zille ne, tabi nan har tsautsayi ya sa sannan. Amma sai Allah ce fa innahu mulaqikum, inda kake gudu ka ƙara matsa kusa da ita ne. Me amfanin gudu kenan? Dan uwa riƙa yi da lura, ba a ci mata kaudabara, sa kururuwa ba ta hira, ko gidan gafiya da fera baka tsar mata in ka je gudu ba. Ma'ana ba za ka tsere mata ba in ka tafi guduwa, ko gidan gafiya ka shiga ko gidan fera ka shiga. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda mutum yake. A kenan abin da ya kamata shine sai mutum ya kyautata aiki, ya kyautata imani. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ƙarshe Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati, idan an yi kiran sallah, min yawmil jumu'ati, a ranar juma'a. Lafazin al-jumu'a bi dhammil mim a larabci ya halatta kace al-jum'a bi iskanil mim, ya halatta kace al-juma'a bi fathil mim, amma dai a Qur'ani ta zo da dhamma. An fahimta ko? Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, idan an yi kiran sallah a ranar juma'a, kiran sallan da shine sanannen kiran sallah daga shi liman ke hawa minbari a fara huɗuba, fas'au ila zikrillahi, to sai ku yi sauri zuwa ga ambatan Allah ta'ala. Menene as-sa'yu a nan gurin? Waɗansu malamai suka kwatanta as-sa'yu da cewa shine al-qasdu, ay uqsudu ila zikrillah, ku fuskanci inda ambatan Allah yake, shine wato ainihin ku tafi masallaci. An gane ko? Waɗansu suka fassara as-sa'yu shine al'amal li tajhiz nafsik, kikkimtsawa da shishiryawa dan tafiyar masallaci. Dan as-sa'yu yana nufin aiki, inna sa'yakum la shatta, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum, yani kana amaluhum mashkura kenan. Wato as-sa'yu kenan al'amal, abubuwan da zaka yi na wanka da sanya tufafinka masu kyau da sanya turare shine as-sa'yu din. Duk wannan tanaji ne na tafiya zikirullahi. Zikirullahi kuma ko sallar juma'a din ko kuma sauraron huduba ko kuma duka, tun daga huduba zuwa sallah shine zikirullahi. Fas'au ila zikrillahi wa zarul bay', ku yanke sayarwa. Tunda aka ce ku yanke sayarwa, ba sai an ce kuma ku yanke saye ba, domin da an faɗi an ce haram ne saye, to haram ne sayarwa, dan baya yiwa a yi ɗaya ba tare da ɗaya ba. Ba a yin saye kaɗai ba a sayarwa, domin lokacin da ka zama mai saye, shi wanda ya sayar maka ya zama mai sayarwa. Don haka ba sai an faɗi guda biyu ba, a cewa albai'u wa shira'u ya zama gwaranci kenan. Sai a ce ashira'u kaɗai ko a ce albai'u kaɗai, amma me kuma ka ce albai'u wa shira'u? An gane ko? Wa zarul bay', ku yanke dukkan wata hada-hada ta kasuwanci. Zalikum khairul lakum, hakan shine yafi alheri a gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna da sani. Fa idza qudiyatis sala, idan an kammala sallah kuwa, idan an bayar da sallah ɗin nan ta juma'a, fantashiru fil ardi, to so ku yaɗu cikin ƙasa. Wanda zai koma office ɗinsa ya koma, wanda zai koma kasuwa ya koma, wurin sana'o'in ku ku koma. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Ubangiji, ku je ku nemi dukiya, ku je ku nemi halal. Wadhkurullaha kathiran, sannan kuma ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta a gobe kiyama. To a nan gurin akwai maganganu guda uku. Magana ta ɗaya, idza nudiya lis-salati, annida shine kiran sallah. Wannan ita ce aya ta biyu da ta yi maganan kiran sallah a cikin Alkur'ani. Ta farko tana cikin suratul Ma'ida, wa idza nadaytum ila salati takhaduha huzwan wa la'iba zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Ta an ce idza nadaytum ila salati takhaduha, nan idza nudiya ila salati. Da haka sai waɗansu malamai suka raba, suka ce wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba, wacce tana magana akan kiran sallah na sauran salloli guda biyar na yini. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati tana magana akan kiran sallan ranar juma'a kadai. An fahimta ko? Salloli guda biyar gaba ɗayan su ana yi musu kiran sallah, juma'a kuma ana mata kiran sallah. Banda waɗannan ko ba inda ake kiran sallah. Idi ba a kiran sallah, salatul istisqa'i ba a kiran sallah. An fahimta ko? Sallah ta gawa ba a kiran sallah. Dukkan salloli in dai guda biyar sai kuma wannan ta juma'a, su ne ake wa kiran sallah. To su salloli guda biyar kowace kiran sallah ɗaya ɗaya ake mata, asubahi ce kawai ake yin biyu. Za ga a waɗansu garuruka, a waɗansu nahiyoyi, a zahar ma sai a kiran sallah biyu ko a yi uku. Wannan ko ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiran sallah ɗaya kawai ake. Za ga a waɗansu garuruka, a waɗansu wurare, asubahi din sai a yi wajen kiran sallah biyar ko shida. Wannan kuma ya saba sunnar Manzon Allah. Kiran sallah biyu ne ake, ɗaya lokacin da ragowar dare kafin ketowar alfijir, ɗaya bayan an tabbatar alfijir ya keto, lokacin sallah ya shigo kenan. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kiran sallah da ya shafi ranar juma'a, shi kuma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Da lokacin Abubakar da lokacin Umar dukkaninsu ana yin kiran sallah ɗaya ɗaya ne na ranar Juma'a. Shine lokacin da liman ya shigo masallaci ya ce assalamu alaikum, ya hau minbari ya zauna, sai ladan ya kira sallah, yana kammalawa liman ya fara huduba. Shi kaɗai ne ɗaya ɗayan kiran sallan da aka sani lokacin Annabi da lokacin Abubakar da lokacin Umar. Daga baya lokacin Usman dan Affan garin Madina ya faɗaɗa, sai ya kasance lokacin da za a yi wannan kiran sallan mutane ma ba su sani ba, suna kasuwa suna hada-hadar kasuwancinsu. Sai ya ce a rinka yin kiran sallah da wuri kafin lokacin sallah ya shigo, kafin lokacin da aka saba yin sallah ya shigo. Idan aka yi wannan kiran sallar, amfaninsa dan 'yan kasuwa su tafi gida su rufe kantunansu su je su shirya su yi wanka, sannan kuma daga baya in liman ya shigo masallaci za a fara huɗu ba sai a yi wanda aka saba. Wato wanda muke kiran shi kiran sallan wanka a yau kenan. An fara yin sa ne lokacin Usman ta Affan, kamar da hadisi ya nuna na Sa'ib ibn Yazid a cikin Sahih Bukhari. Da haka sai waɗansu malamai suke ganin su suna can kiran sallah ɗaya kawai ya kamata a rinka yi. Akwai malaman da suka ɗauki wannan matsayar. Waɗansu malamai kuma suna ganin an yi guda biyun babu laifi, in dai an yi ne da manufar isar wa mutane abin da Usman ya so ya isar wa mutane. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya shafi kiran sallah. Sannan kuma kai lokacin da kake sauraron kiran sallah zaka bi abin da mai kiran sallah ke faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma zaka mai ta Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. A wurare guda biyu ne kawai zaka faɗo wani abu daban, lokacin da ya ce hayya ala sala da lokacin da ya ce hayya ala fala, duka zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga hayya ala sala so biyu duk kana faɗin la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala so biyu kana faɗin la haula wala quwwata illa billah. Amma banda nan sauran kalmomin abin da ya faɗa shi zaka faɗa. Idan ya ce la ilaha illallah a ƙarshe, kai ma la ilaha illallah zaka faɗa. Ba yadda mutane bai idan mai kiran sallah ce la ilaha illallah sai ce sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi. Eh, haka ne, manzon Allah shugaban mu ne, amma ba haka ya ce ka faɗa ba. Abin da ya ce ka faɗa, an ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. To kai abu na farko kenan daga cikin ladubba game da wanda yake sauraron kiran sallah. Abu na biyu shine sai ka yi salati ga annabi. A nan za ka yi amfani da sigan salatin da annabi ya koyar, shine salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko fil alamin innaka Hamidum Majid, ko dukkan sigar da ya zo a cikin salatul Ibrahimiyya. Idan ka gama wannan sannan sai ka yi Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. To kaga a nan waɗansu suke kuskure, da an gama kiran sallah waɗansu ladanan ma da sun gama la ilaha illallah sai ka je ya riƙe da su Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan. Ba a yin wannan sai an yi salati ga annabi. Haka hadisin Muslim ya nuna, ya ce thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu biha ashra. Yace sannan thumma sallu liyal wasilata, sannan ku roka mun wasila. Sai kai salati sannan zaka yi Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila wa ba'athu maqama mahmudan alladhi wa'adta. A daidai nan ake tsayawa dan shi hadisi ya zo da shi. Warzuqna shafa'atahu innaka la tukhlifu al mi'ad, hadisai ne da'ifai. Amma alladhi wa'adta daidai nan zaka tsaya, hadisin Muslim kenan. An fahimta ko? To daga nan idan ka gama wannan sai kuma ka yi raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Daga nan idan ka gama wannan shine sai kuma ka yi addu'a, dan wannan lokacin zababben lokaci ne na amsa addu'a. Dan manzo Allah nuna addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita baya, Allah na karɓa. To kaga annan ladubba guda biyar ne akan ka kenan. Maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa na ɗaya kenan. Na biyu, yin salati ga annabi bayan an kammala. Na uku, karanta Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Na huɗu, karanta raditu billahi rabban wa bil islam dinan zuwa ƙarshe. Na biyar shine addu'a. Ina fata an fahimta. Wannan ya shafi dukkan wanda yake sauraron kiran sallah, ko mace ko namiji, sawa'un kana da alwala ko baka da alwala, sawa'un ke mace kina da tsarki ko baki da tsarki, kina tare da jinin al'ada ko baki tare da shi, kina tare da jinin biki ko baki tare da shi, zikiri ne ya halatta ba sai da tsarki ba. Ina fata an fahimta. Wannan sunna ce na dukkan wanda ya saurari kiran sallah a duk inda yake. Wannan shine abin da manzon Allah ya koyar. To wannan a gurguje kenan abin da ya shafi kiran sallah. Sannan kiran sallah abu ne mai falala, kuma yana da khasa'is din shi. Babban abin da ake so wanda zai kiran sallah ya zanto kwararre ne wajen sanin fiqhul lokuta, yana da fiqhul awqat. Ko da baya da fiqhun sallah gaba ɗaya, yana da fiqhul awqat. Wanne ne lokacin sallah baya buƙatar sai an ce masa lokaci yayi. Saboda haka Ko kuma yana tare da wanda suke masana da in yayi za su faɗakar da shi, kamar idan shi baya gani, makaho ne misali. Daga nan na biyu ya zanto yana da babban sauti, saboda babban makasudi shine isarwa mutane, ba ya ce aka yi dole ya zama malami ba. Sannan kiran sallah yana da falala, tunda manzon Allah ya ce ba yanda za a yi kai kiran sallah wata halitta ta jika, mutum ko aljan ko tsuntsaye, face sai sun yi maka shaida ranar tashin kiyama. Kuma ya bayyana cikin hadisi ranar tashin kiyama so masu kiran sallah su suka fi kowa dogon wuya, ba wai dogon wuya wanda yake muni ga halitta ba, a'a dogon wuya na ado. Ka sai idan wuyan ka zama dan kuf haka ba ado ba ne ba, to dogon wuya na ado masu kiran sallah su ne za su more a wannan ranar. Kai waɗansu malamai mata suka yi wa ne ya fi falala tsakanin liman da ladan? Akwai wanda suke ganin ladan ya fi falala. Eh, suka ce duk hadisai da suka zo sun yi maganan falalan ladan, amma babu hadisi ko da ifi da ya maganan falalan imami. Ina Malam Musa ne? To amma abin da waɗansu malamai suka ce a gaskiya a kawo wani hadisi a ce ga falalan liman ba a yi magana ba, amma hadisai da suka zo suke bayanin siffofin da ya kamata mutum ya samu kafin ya zama liman suna da yawa sama da hadisan da suka zo suka faɗi siffofin ladan. Siffofin ladan ba sai mai ilimi ba, amma siffofin liman fa sai mai ilimi. Don manzon Allah ce wanda zai muku limanci wanda ya fi ku karatun Qur'ani. To kaga wanda ya karatun Qur'ani su ne mafi ya falala cikin al'umma. Idan an yi daidai wajen karatun Qur'ani, wa ya fi sanin hadisi? To kaga kuma mafi ya sanin hadisi su ne mafi ya falala cikin al'umma. To wannan ake kallo can da can, siffofin da aka tara ma liman, abubuwan da sai an same su sanan liman ya zama liman. An gane ku? To wannan duk a taƙaice dangane da kiran sallah kenan. Kar ku ɗauka zan muku tafasil na kiran sallah, kar wanda ya tambaye ni game da wannan. Kawai wannan ina baku ne sadaka ba dan kun roke ni ba. Amma in ba haka ba da na fassara ayar da kun bakake shi kenan sai mu wuce. Sannan juma'a ita kanta, ranar juma'a rana ce mai falala. Da yawa daga cikin malamai suna cewa ranar juma'a falalarta ta fi falalar ranar idi, don hadisai da suka zo a kanta sun fi hadisan da suka zo kan ranar idi, musamman wanda suke nuna falalarta. Kawai inda ake saɓani da ranar Arfa da ranar juma'a wacce ce tafi falala, amma ba ma a haɗa ma juma'a ma da wai idi, karamar sallah ko babbar sallah ta fi su falala. An gane ko? Domin ita ce idi na kowane mako wanda yake maimaituwa, ita ce ranar da aka halicci annabi Adam a cikinta, sannan ita ce ranar da za a tashi kiyama. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ya ce dukkanin halittu, saboda manzon Allah ya tabbatar cewa ranar juma'a ne za a tashi kiyama. Amma dan adam ne sun shan shagalin sa ke ba abin da ya dame shi, bai sani ba ko gobe ne ko ba gobe ne ba. To sannan sallar juma'a tana buƙatar ladabinta. Babban abin da ake so ranar juma'a tafiya masallaci da wuri, dan mutum ya je a sa'a ta farko. Manzo Allah ce wanda ya je a sa'a ta farko ba shi ladan kamar ya yanka raƙumi ya sadaukar. Idan ya je a sa'a ta biyu kamar ya yanka sa. Idan ya je a sa'a ta uku kamar ya sadaukar da rago. Idan ya je a sa'a ta huɗu kamar ya sadaukar da abin da ya shafi a kaza kenan ko. Idan ya je a sa'a ta biyar kamar ya gabatar da kwai. Idan ya je a sa'a ta shida kuma lokacin nan mala'iku sun zauna suna sauraron huɗu ba su kansu. Liman ya fito, kafin liman ya fito lokacin da ake ta zuwa wane ya zo wane ya zo, mala'iku na ƙofar masallaci da katuwar rijista suna rubutawa, wane ya zo an rubuta, wane ya zo an rubuta. Da liman ya shigo sai mala'iku su tattara littafan su ajiye, su ma za su saurari zikiri kuma za su saurari huɗu ba. Lokacin duk wanda ya zo daga baya bai shiga rijistar su ba. Allah ya san da kai ka zo juma'a za a baka ladan juma'a, amma falala da ake bayarwa na kafin zuwan liman baka da komai a ciki. Ina fata an fahimta. A sai kaga akwai falalan zuwa da wuri. Kuma ranar juma'a abin da ake so ka sa fararen kaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fararen kaya su ne kaya da suke mafiya kyau gare ku, domin su ne kuma ake binne mamatan ku da su. An fahimta ku? To duk da girman juma'a ba a ce kar mu je kasuwa ba ranar juma'a, ba a ce kar mu je aiki ba ranar juma'a. Kaga sai Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay. Ku yanke kasuwanci. Ashe kafin ai kiran sallah muna kasuwa, muna wajen kwadago, muna office ɗinmu, muna aiki. Sannan idan an gama ba ce mu koma gida wai hutu ne ba. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sai ayar ƙarshe.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Allah ce wa idza ra'aw tijaratan, wani ɓangare na sahabbai lokacin da suka ga wata hada-hada ta kasuwanci ko ayari na 'yan kasuwa, aw lahawan ko kuma wani abu mai ɗaukan hankali na wargi ko wasa, infaddu ilaiha, sai suka dare ya zuwa ga wannan hada-hada ta kasuwanci, wa tarakuka qa'ima, suka ƙyale ka a tsaye, wato suka ƙyale manzon Allah a tsaye yana hutuba sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ya faru ne ranar Juma'a, manzon Allah na cikin hutuba sai ga wani ayari na fatake masu kawo kayan abinci daga waɗansu garuruka. To al'adar mutanen Madina ta gudana a lokacin nan, idan 'yan kasuwa sun taho sai a buga wani abu mai kama da tambari, alamar cewa ga 'yan kasuwa sun taho. To dukkan waɗanda suke masu saye da masu sari sai ana ta murna, ana cikin farin ciki, kowa yana ganin zai fito da kuɗinsa ya je ya sara dan ya zo ya sayar daga cikin gari a hankali. To lokacin nan manzon Allah na cikin hudubar Juma'a sai kawai sahabbai suka ji an buga tambari, wato alamar kenan ga waɗansu 'yan kasuwa can sun taho. To duk sai suka fice daga masallaci suka ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye yana hutuba, ba wanda ya tsaya sai mutum 12. Manzon Allah na tsaye shi daga shi sai waɗannan adadin mutane, duk waɗannan sun tafi wajen hada-hadar kasuwanci. To shine Allah ke magana akan su, idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Al-infidad shine at-tafarruq, sai suka rarrabu, kowa ya fita, wannan ya fita ta wancan ƙofar, wannan ya fita ta wancan ƙofar. Wa tarakuka qa'ima, suka ƙyale ka tsaye. Allah ce kul ka ce da su ma inda Allah, abin da ke wurin Allah khairun min al-lahwi, shine mafi alkhairi sama da wani abu mai ɗaukar hankali na wargi ko wasa, wa min tijara, kuma shine mafi alkhairi sama da harkar kasuwanci. Ma'ana lada da Allah zai baku a sakamakon tsayawa ku saurari hudubar Juma'a da yin sallar Juma'a din ya fi riba da za ku samu ta hada-hadar kasuwanci. Kar ka ɗauka kayi hasara lokacin da ƙarfe kantin ka je kasuwa dan ka saurari huduba har ayi Juma'a, ba ƙaramin lada ba ne ba. Khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ubangiji shine fiyayyen masu arzitawa, ba mai arzitawa sai shi subhanahu wataala. To ƙarƙashin nan gurin ne cewa mutane sun dare sun bar manzon Allah sai goma sha kaza kawai suka tsaya, sai malaman Malikiya suka ɗauka cewa ba a tsayar da Juma'a a gari sai mutane sun kai 12 zuwa abin da ya sama, domin idan ba su kai 12 ba suna ganin ba za a iya tsayar da Juma'a ba. Dan saboda wannan hadisi da cikin Bukhari da ya nuna sahabbai sun tafi mutum 12 kaɗai suka tsaya, ma'ana da su kenan annabi ya sallah. An fahimta ko? Al-Hasan al-Basri shi yana ganin idan ka samu mutum biyu ma za su iya yin Juma'a. Kawai babban abin da ake so ya zanto mazauna gari ne ba matafiya ba ne ba, dan babu wajibcin Juma'a kan matafi. Ya zanto cewa ƴaƴa ne ba bayi ba ne, dan ba wajibcin Juma'a akan bawa. Ya zanto cewa maza ne ba mata ba ne, dan ba wajibcin Juma'a akan mata. Ya zanto cewa baligai ne ba yara ne kanana ba, dan ba wajibcin Juma'a akan yara. Su zanto kuma masu lafiya ne ba marasa lafiya ba ne, dan marasa lafiya ba wajibcin Juma'a akan su. Yayin da aka samu wannan suna zaune gari ne ba kowa sai su biyu, gidan mutum biyu ne, ga gidan wannan ga gidan wannan, a ƙauye suke, a karkara suke, a can irin rural area din, ya halatta su biyan su yi Juma'a in ji shi. Yace ɗaya ya huɗu ba ɗaya ya saurara. Waɗansu malaman suka ce a'a, a daure dai su kai uku, dan sunanta za mu ɗauka aljumu'a. Aljumu'a idan ma min bilugar aljuma'a bi fatihil mim allati tajma'u an-nas, to jam'i baya zama jam'i sai an samu uku zuwa abin da ya sama. Suka ce bi ba jam'i ba ne, amma an samu uku to sun zama mai jam'i. Waɗansu suka ce sai an samu mutum 40, waɗansu suka ce sai an samu 12, waɗansu suka ce sai an samu 30. Wallahi dukkanin su ijtihadat ne, babu nassin hadisi ko ɗaya daga manzon Allah da ya ce ga adadin. Iyakance adadin mutanen da za a ce sai sun kai kaza ba nassi ne daga bakin manzon Allah cewa haka ba. Wannan sahabbai sun dare mutum 12 suka tsaya, ai ba annabi ne ya ce kai ku tsaya sai 12 kaɗai za su 12 su tsaya sauran su tafi. Annabi ne ba haka, da ya faɗa haka da sai a fahimci cewa a cikin maganarsa 12 to sai an kai 12. Da haka da yayan wa abin da ake buƙata ku zanto zaunannuwa inda kuke, kuma ku zanto inda kuke din ba wani masallaci a kusa da ku, ku kadai ne, to shikenan sai ku juma'a ko mun adadin ku, sawawan 4 ne, 5 ne, 6 ne, 10 ne, 40 ne, 30 ne, sai ku juma'ar ku. Sannan waɗansu daga cikin malaman Malikiya suna ganin ba za a yi juma'a ba sai aure ginanne. Idan masallacin ku buɗaɗɗe ne babu rufi to babu juma'a a kanku, ya halatta ku kamsu salawati a ciki amma ban da juma'a. Aka ce menene hujjar ku? Suka ce Allah ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a. Tunda an ce buyut, suka ce wal baitu la yusamma baitan Illa ma al-ha'it was-saqaf, sai an sami katanga a dukkan bangarori, sannan ga rufi, sannan ya zama bait. In ba rufi a sama ba bait ba ne. Allah ko ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi ila akhir al-aya. Amma ba dukan su ne suka yadda da wannan ba. Wadanda suka ce mu ba mu yadda ba, in dai an samu taron jama'a din za su iya yi ko da babu rufi, ba sharadi ba ne sai an samu rufi. An gane ko? A gaskiya kamar yadda na faɗa, ƙididdige adadin jama'a bai tabbata daga bakin manzon Allah cewa sai adadi ya kai kaza ba. In dai an kiyaye sharuɗan zaman gida, mutane ba matafiya ba ne, baligai ne, abin da muka faɗa a baya, to shikenan, to sai mutane su yi. Amma kar mutane su zauna a wata unguwa ta bayan gari, bayan za su iya zuwa cikin gari su yi juma'a, sai su tsaya su can biyu su je su yi. Wannan kuma sai zanto sun saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani mutum ya tsaya a shagonsa ya ce ai mutum bai na iya yin juma'a, ga mu biyu a shago ni da wani su tsaya su yi juma'a, ko a rumfa su tsaya su yi juma'a, wannan kuma sai zamanto kuskure kenan, don wannan zai bayu zuwa ga rarraba kan al'umma. Ba a son masallatai su yawa sai in buƙatar haka ta kama. In buƙatar haka ta kama shine taron jama'a da kuma taba'udu ma baina atrafil bilad, tsakanin wannan shiya da wancan shiya ta gari sun yi nisa da juna, to shine sai a ce to a samu masallatai adadi da yawa. Amma a ce nan masallaci, can masallaci, yan ana huɗu ba a can, can ana ji, can ana ji, ga waɗannan sun fito su riƙe da wannan, wannan ya saba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Qul ma inda Allah khairu min Allah wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin. Akwai wani abu guda ɗaya shine Ubangiji ta'ala ya ce wai zara au tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha. Ya ce tijara ba abu ɗaya ba kenan, aw lahawan ba abu biyu kenan ba, sai ce in faddu ilaiha, a madadin ya ce in faddu ilaihima. Limaza lam ya'ud ad-damiru illa mufradan, wato damiri sai ya zama mufrad lokacin da ya koma, wanda muqtada siyaq an yakuna musannan, wato damiri ya zama musanna. To shine suka ce ai ana kaddara wato damirin wancan in faddu ilaiha aw in faddu ilaihi, lahu din shi ma ana kaddara shi ne duk da bai zo cikin ambato ba, tunda an ambaci wannan sai ya faɗa maka wancan, kamar yadda wani ke cewa nahnu ma indana wa nahnu raduna bima indana wa anta radun war ra'yu mukhtalifu, ko nahnu bima anta radin wa nahnu raduna bima indana war ra'yu mukhtalifu. Ma'ana kai ka yadda da abin da ke wurin ka, mu mun yadda da abin da ke wurin mu, ra'ayi ya cancanta, amma sai aka mayar da kalmar rad guda ɗaya bata zanto ta maimaituwa. Ala kulli halin duk wannan ijtihadat ne na malaman nahwu. Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul munafiqun. A'azana Allahu minan nifaq.